الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. معاشر الإخوة الكرام, إخوتي الأحباء في الله أهل السنة والجماعة, أحييكم بتحية الإسلام, تحية من عند الله مباركة طيبة, تحية أهل الجنة, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, suka yi da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne ahli sunnati wal jama'a. Allah muke roko ka tabbatar da muka aqidar sunna, mu yi rayuwa ahli sunna, mutuwa Allah ka kashe mu ahli sunna, qiyama Allah ka tada mu ahli sunnati wal jama'a. A bayan Allah, babu shakka ina sake jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ganin damansa da ikonsa ya sake kaddara saduwarmu a cikin wanga dare mai albarka, cikin wata kuma mai albarka, watan Safar yana da kwana ɗaya da biyu ko hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 1442 tun da manzo Allah ya bar Makka ya kawo Madina, miladiyan Annabi Isa shekara 2020. Muna cikin wata kenan na September, yana da kwana ɗaya ɗaya 19. Ga munan kai saye a nan masallacinmu na ahli sunnati wal jama'a, Jami'u Taqwa, ƙarƙashin makarantarmu na Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin littafi mai suna Hikbatun min Tarikh. Wanga littafi ne ya ƙunshi labari ko tarihi tun daga mutuwan manzon Allah, khilafan Abubakar, har zuwa ga wato mutuwan Hussein ibn Ali, jika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ina jin ba da wani jima ba mun dan tattauna kaɗan game da lamarin Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. To Allah ya jin kansa, Ubangiji Allah ka sa ya muna jagoranci a cikin gidan aljanna.
Amin.
Wanda kuma suka kashe shi Allah ka tsine musu.
Amin.
A bayan Allah, mun yi karatu dangane da ma'arakatul Qadisiyya. Ma'arakatul Qadisiyya, babu shakka mun yi bayani dalilin fitan wannan yaƙin. Umar ya nemi fita, sai aka bashi shawara ya hakura, ya sallama jagoranci zuwa ga Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas shine asadun fi barathini, ya tafi, babu shakka an ci nasara. Muka yi bayani irin cin nasaran da aka yi a cikin wannan yaƙin. Muka kawo labari dangane da shi mashayin giyan nan, wanda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, duk da kuskuren da ya yi da laifin da ya yi, sanda Ubangiji Allah ya yi amfani da shi wurin cin wannan nasara. To an gama wanga yaƙin lafiya, musulmi sun ci nasara. Umar ibn Khattab, Umar ibn al-Khattab Al-Faruq alladhi farraqa Allah bihi bayna al-haqqi wal batil.
Allahu Akbar.
Abu ɗaya da nake son mu gane game da Umar, in an tara halifofi Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
tun kan Abubakar har shi kan Umar da Uthman da Ali da sauran jagorori da suka zo gaba ɗaya, ba a taba jagoran da musulunci a kan jagorancinsa, ƙarƙashin jagorancinsa aka ci nasara sosai, daula islamiyya ta yi ƙarfi sosai, ya kai jagorancin Umar bin Khattab.
Allahu Akbar.
Shi yasa mun gama da ma'arakatul Qadisiyya, an ci nasara. Yanzu za mu je sabuwar ma'araka, yana nasara ne bayan nasara, nasara bayan nasara. Shi yasa bayan Allah, zamanin Umar an fi bayanin ma'arik. In an ce ma'arik, gwagwarmaya da ƙalubale wanda yake addinin musulunci mu ke ƙalubale, daular islamiyya ke kalubalantanka, kana nan shan su sauko maka, kana nan shan su sauko maka. Shi yasa ma'arakatul Qadisiyya an ci nasara. Yau za mu shiga cikin wani babban yaki da ake kira ma'arakatu Ajnadin. Shi ma za mu gani Umar ya ci nasara ko bai ci nasara ba. Ja mu je malam.
موقعة أجنادين.
Malam ya ce mawqi'atu Ajnadin, wani bigire ne ana ce masa Ajnadin daga Palestine. Na'am.
15 هجري.
Malam ya ce daidai lokacin da aka yi wannan yaƙin nan, hijiran manzo Allah na da shekara 115. Ai yanzu na gaya muku hijiran na shekara 1442. To ranar wangan yaƙin nan hijiran manzo Allah na da 15 years. Ma'arakatu ko mawqi'atu Ajnadin. Na'am.
من المعارك الفاصلة مع الروم.
Kowane yaki akwai wanda ake gwagwarmaya da su. Farkon yaƙin Abubakar shi da Larabawan ƙauyen suka yi ridda. Ana tafiya sannu a hankali, ya aiki Khalid bin Walid, ya zo yana yaki, yayi yaki da Larabawa ya gama, yayi yaki da Farisawa, ya zo ya shiga wurin Rumawa. To wanga yaƙin ga bayan Allah, Marakatul Qadisiyya da Farisawa aka yi, su ne 'yan Iran, aka gama da su, duk wani diban albarkansu ya kare Qadisiyya. To da aka gama da Farisawan, sai yanzu za a koma zuwa ga Rumawa, su ne Romans wanda suke Italy, wanda suke jagorancin duniya, wanda Allah ya ce alif lam mim, sai ce ne ghulibatir Rum. To Rumun ga ajiya, Rumawa na da ƙarfi ƙwarai. Tsakanin ƙarfin da ƙarfin Farisawa kamar yanzu ne tsakanin ƙarfin Amerika da Russia. Kagan ana bayanin ƙarfin Amerika, ka saura kana ta aune-aune irin ƙarfin da Allah ya musu, ko wani irin ƙarfin da Allah musu. Sa'annan ana bayanin Russia, su ma za ka ga kana su ma suna da ƙarfi. Amerika na da ƙarfi, Russia tana da ƙarfi. Amerika na shakkar Russia, Russia tana shakkar Amerika. Mun gane ba masu ƙarfi, ka lura da masu ƙarfi biyu ba su son fada, ba su son abin da zai hada su fada. Na farko kunya, sa'annan na biyu illa, ya san ko yayi illa an mai illa, abin da yake hana su fada kenan. Shi yasa Rumawa na da ƙarfi, Farisawa na da ƙarfi. Yanzu Umar ya gama da Farisawa, yanzu sauran Rumawa, sauran Rum.
Allahu Akbar.
To Rumun nan yanzu za a gwabza da su, za mu ga yadda za a kare da su. Kowanne kuma duk sanda musulmai suka saya da su, sun linka sun linkin balinki. Shi yasa ma'arakatu ko kuma mawqi'atu Ajnadin nan, shi ma za mu ga yadda aka kare. Malam ya ce tana daga cikin yake-yake, tana daga cikin gwagwarmaya da aka yi da Rumawa. Na'am.
وذلك أن عمرو بن العاص سار بجيشه إلى أجنادين.
Amru ibn As, Amru ibn As wanda mun yi bayaninsa, yana daga cikin sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Musuluntansa ya faranta da manzo Allah rai ƙwarai. Ranar da Amr ibn As ya zo ya yi kalmar shahada, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, manzo Allah ya ji daɗi ƙwarai, har ya kai da ya bullo kawai manzo Allah na murmushi ne. Ana zaune da ya bullo ya sawo kai, shi manzo Allah yi dariya, ya fashe da dariya, marhaba bi Amr ibn As, har ya rudu, kuma ruduwa na gaskiya. Ya ce masahabbai ya fi ni, ya fi sona da kuduka. Suka ce lafiya, ya ce ba ku gani in na bullo kawai murmushi yake.
Suka ce Amr bin As kashi ya ce na yi shi wa ƙwarai. Ku da kanku kuna gani, in kuna so kuma zan tabbatar muku, mu je mu tambaye shi wa ya fi so. Shi ya shiga gaba ya ce manzo Allah, mun zo ne mu tambaye ka. Kuma shi ba ya zo ba tambaya ba ne, ya zo ya confirm ne. Kamar abu ne kana gaya da mutane suna shakka, sai ka ce mu je in gaya ku gani da idon ku. Ya ce manzo Allah, wa ka fi so? Manzo Allah ya ce na Aisha. Shi ya ce a manzo Allah, ba batun mata muke, cikin maza. Manzo Allah ya ce Abubakar. Ya yi shiru, ya ce Abubakar, Abubakar, gaskiya gaskiya. Sai ya ce manzo Allah sannan wa? Manzo Allah ya ce Umar. Kuma ga mutane suna jira buga sunansa. Ya ce manzo Allah bayan Umar wa? Manzo Allah ya ce Uthman. Bayan Uthman, manzo Allah Amr ibn As. Manzo Allah na ta ƙirga mutane, ya kira su Ali, Zubair ibn Awwam, Sa'ad ibn Abi Waqqas, ana ta kira. Ya ce wa adda rijala, ya ambaci mutane, ya ambaci an kai dari, bai zo ko lamba dari ba.
Allahu Akbar.
Malam Bahaushe ya ce a batta nan ko? Eh, a batta nan. To she gane irin yadda manzo Allah ke son shi, haka yake son sauran sahabbai. Manzo Allah na nuna wani soyayya da baka gane bambanci. Yana iya ya fara nuna maka soyayya, shi ka ga cewa kaman kai kaman yafi sona da kowa fa. In kai kuma kai kanka, shi ka ji kaman yafi sona da kai kowa. Anya a baka wani jagoranci maka kana kan kowa, gobe sha kawo ka kasa doro wani kanka. Haka manzo Allah yi. Shi yasa daga cikin Madina ba wanda sahabban manzo Allah kadan ne ba su yi jagoranci ba. Yau ya ce kai ne, jibin sa shi ce kai ne, gata ya ce kai ne, haka haka haka. Sahabbai shi zuciyan kowa ya samu kwanciyar hankali, ya samu nasuwa. Amma da ya rasu, shi su duka suka zauna suka ce mu duka mu yi jagoranci, amma wanda muka ga manzo Allah ya fi son ya yi jagoranci bayan mu shine Abubakar.
Allahu Akbar.
Amma ba sahabin da bai jagoranci ba, kowa ya yi jagoranci.
الله أكبر.
Shi yasa in ana tafiya kaga an sa ka jagoranci, gobe ka kai tunanin gobe kai ne, anya sake ka kuma.
Na'am.
Karin an sake ka ka ce wato ya aka yi, yadda aka yi kenan.
Na'am.
Yadda aka yi ne jiya da aka saka wani na bayan nan, yadda aka yi kenan yau kuma za a sa wani kai ma kana baya, yadda aka yi kenan. Amr ibn As yana daga cikin jagorori wanda Umar ya yi amfani da su. Lafiya an ce dahiya, in an ce dahiya lahu zaka. Amr ibn As akwai ƙwaƙwalwa, akwai basira, akwai hangen nisa. Shi yasa da aka tara sojoji, aka tara rundunoni, jagora kuma ana neman wanda ya shiga gaban mutane bai sa su cikin hallaka. Shi yasa Amr ibn As na da irin wannan qualities nan, Khalid ibn Walid yana da irin wannan qualities nan. Ko da yaushe casualties nan sun yi kaɗan, in ya shiga gaba mutuwan bai yawa, yana iya gurgudo ya kai hari kuma yana kare mutuncin ku. Shi yasa Amr ibn As yana daga cikin wanda Umar ibn Khattab ya zaɓe shi, ya ce wanga yaƙin ga kai ne. Shi yasa da aka sa shi jagoranci, ustazin na yabi da mutane, sara bi jaishi ko shar zuwa ga wata unguwa a Jinadi, wannan unguwar Rumawa kenan.
بجيشه إلى أجنادين.
Me ya faru wurin?
وخرجت الروم وقائدها
Ar-Rum, su ma Rumawa da suka samu labarin Amr ibn As ya fito, she su ma suka fito. Sunan shugaban sunan
وقائدها الأرطبون.
Artabun. Artabun, yadda Amr ibn As yake tsakanin musulmai da ha da zaka, haka Artabun kuma yake. Shi ma ya kai ya kawo, komanda ne, general ne, wanda cikin Rumawa in an ce Artabun zai shiga gaba a je yaki, kowa na jin daɗi ne. Ana iya an ce wani ne shugaba, shaga kowa ya ja baya. Wani ce ni ban zuwa, lafiya, ni ban zuwa. Da an ce wani ya ce na tafi. Kowa da irin abin da Allah ya bashi. Artabun arne ne, kafiri ne, yana cikin Romans, amma yana cikin jagororin da sun iya yaki sosai. Yana nazari fagen yaki, yana nazarin 'yan adawa, yana bullo musu ta inda ba su zata ba. Yadda yake bullowa ta inda ba a zata ba, haka Amr bin As ke bullowa ta inda ba a zata ba. Shi yasa ga Artabun nan, ga kuma Amr bin As nan. Kowanne daga cikin su ya iya yaki, kowanne daga cikin su ya san lokacin da ya kamata ya kai hari, ya san lokacin da bai kamata ya kai hari ba. Amr bin As ya sani, Artabun ya sani. Shi yasa wanga ɓangaren Artabun, wanga ɓangaren Amr ibn As. Shi yasa Ajnadin na daga cikin yaƙe-yaƙe wanda musulmai sun ji jiki kaɗan, domin jagoran Ruma wannan Ya san abin da yake ciki ƙwarai.
Allahu Akbar.
Shi yasa yanzu za mu ga me faru.
ولما وصل الخبر إلى عمر بن الخطاب.
Umar ibn Khattab da ya zabi Amr ibn As, ya san magana ya kare. She aka kawo masa labari cewa Umar, ai Rumawa su ma sun zabi Artabun. Yace Artabun shine shugabansu. Kun ga ire-iren wa'yan mutane, labarin suna zuwa ko ina. Umar ya san shi, musulmai sun san shi, Larabawa sun san shi, duniyar wannan zamanin nan duk inda ka ce Artabun kowa ya san shi. Shi yasa da labari ya zo wurin Umar, Artabun ne shugaba, ku ji abin da Umar ya ce. Me Umar ya ce?
قال: قد رمينا أرطبون الروم بأرطبون العرب.
Shi Umar ya ce, Ya ce qad ramaina Artabuna ar-Rum bi Artabun al-Arab.
الروم أرطبون الروم.
Ya ce to shi dai Artabun biyu kenan. Mun doki Artabun mu na Larabawa mun jefi na Rumawa da shi. In ya ce shi Artabun ne, to na jefe shi da Amr bin As. Ya gane duk inda wayon shi da hankalinsa da dabaransa ya kai, nan na Amr ke farawa. Shi yasa ina son ku yi hankuri da ni. Cikin su biyu mu ga ke da hankali sosai. Yanzu yanzu mun gani. Wanga ga hankali, ga basira, ga tunani nisa, ga hangen nisa, wannan kuma haka nan. To yanzu za a yi wani gwaji kaɗan ku ga wanda ya fi wani. To ja mu je.
فانتظروا عما تنفرج.
Shan Umar ya ce fantaziru, ya ce masahabai mu jira, mu kasa kunni, mu ga an mantan farji me zai auku. Gwanaye biyu, gogaggu biyu, jarumai biyu, kowanne sadauki ne. Umar ya ce to yanzu mu jira mu gani wa zai imma danwansa.
Allahu Akbar.
Babu shakka Umar na addu'a Amr bin As ya imma Artabun, amma bayan Allah gamuwansu abin kallo ne.
Allahu Akbar.
Kuma wannan yana cikin rayuwa, in aka samu wannan ya iya, wancan kuma ya iya, ran da za su gamu kaga jama'a kowa na so ya ga ya za kare. Mun gane? To Artabun ga ɓangaren Rumawa, ga Artabun kuma ɓangaren musulmai, wanda Umar ya samu Artabun. To Ustaz, har yanzu muna son
وقام عمرو على أجنادين لا يقدر من الأرطبون على سقطة.
ya kai Amr bin As ya kai ya saya a Jinadin, yana faman ya ci nasara, yana faman ya ci nasara. Artabun ya tare ba nasara. Yayi yayi duk inda ya bullo Artabun na tarewa, duk inda ya yi Artabun na tarewa, duk dabara in ya doki dabara kan ya gama da dabararsa Artabun ya buge. Shi yasa ya it was very very irritating, yana irritate Amr bin As. Ya dabarar da nake yi buge mutane gashi na yi ɗaya, na yi na biyu, na yi na uku, ba cin nasara. Sai Amr bin As ya fara aika manzanni suna kawo labaran Artabun. Shi yasa wannan manzanni da muke faruwa,
لا تشفيه الرسل.
in suka tafi ma ba wani labari da suke kawowa da ke wadatar da shi, bi ma'ana ya warkar da shi. Sai Amr bin As ya ce to yanzu na yi na yi na kasa, ƴan leken asiri kuma ba wani abin da suke zuwa da shi a ci nasara. Shi yasa yanzu ga abin da za mu yi.
فقرر أن يذهب بنفسه.
Amr bin As ya ce ni da kaina zani.
Allahu Akbar.
In an je still ba a ganewa ko me ke faruwa ne, ba a cin nasara. Shi Amr bin As ya ce ni da kaina zan tafi. Bayan Allah, tafiyan Amr bin As hasari ne. Ka kawo sojoji, she kai da kanka zaka zama jakada ka tafi, hasari ne babba. Domin da ma sun gane kai ne jagoran ka kare naka, kashe ka an ci nasara. Shi sa in kana a jagoran mutane ɓangaren yaki ko fagen yaki, baka zuwa da kanka, kana zaban jakada ne ya tafi. In an gama da shi ya samu shahada a aiki sabo.
Allahu Akbar.
Shi sa Amr bin As shi da kansa ya tafi ba a taba yi ba tun da ake yaki musulunci. Jagoran da kansa bai taba fita ya zama jakada ba, shi Amr bin As. Shi ya fita ya ce ni da kaina za ni. Har suna cewa to Amr bin As ya ce da kaina zan tafi, domin labaran da ke kawo mana kan shi ni bai warkar da ni. Duk abin da kuka zo kuka fada mini in na tafi bancin nasara. Yanzu ni da kaina Amr bin As, in ji Hausa suka ce wai zuwa da kai yafi aiki ko? Shi yasa yanzu zuwa da kai kenan. To
فسمع منه وأسمعه.
qarrara an yadhhaba bi nafsi fadakhala
نعم. فدخل عليه كأنه رسول من قبل عمرو بن العاص.
Allahu akbar.
Da shiga Amr bin As ya kwankwasa ya shigo, shega Artabun zaune. Artabun akwai zaka. In ka shigo kallon da zai maka kurun yana iya yana sa ka burmu, ya sa ka zawo. Ya iya kai bayani, kai bayani, lokacin da kake ganin ka gamsar da shi, she maka ma kaman bai ji komi ba. Shi yasa da Amr ibn As ya shigo ya kalli Amr ibn As, she ya tambayi Amr ibn As, kai ne wa? She ce ni ne dan aiken Amr ibn As. Amr ibn As ya aiko ni wurinka.
Allahu Akbar.
Ha, kai na aike? Yace dan aike ni Amr ibn As ya aiko ni, jakada ne na Amr ibn As. To
حتى ينظر إلى حال الأرطبون.
Amr ibn As ya haka ne don ya je ya ga da kanshi, ya ga Artabun da kanshi, don bai taba ganin sa ba. Labari wai wai wai, yanzu yana son ya je ya gan shi, ya auna shi, ya gani.
فسمع منه وأسمعه.
Ya faɗi, Amr ibn As ya faɗi, ya faɗi, Amr ibn As ya faɗi. Kowa ya nuna bajinta, kowa ya nuna gwaninta, kowa ya nuna iya magana, kowa ya nuna hankali da wayo. Kai, hatta dabaran da wawa yake yi shan da aka yi, domin akwai lokacin da shirya wauta, mun gane ko, duka an yi.
وخرج بما يريد.
Amr ibn As ana gama she ga yanzu ya samu abin da zai ci nasara da shi, she fita.
فشك فيه الأرطبون.
Da ya gama yadda maganan ke tafiya, shi Artabun ya shakka, ya ce kai, anya wannan ko ba shine Amr ibn As da kanshi ba? Shakka, she shakka, she me?
فدعا حارسا عنده.
She ya kira wa Amr ibn As ya fita, shi Artabun ya ce saya tukunna. She aika a kawo mai masu gadinsa, she ce ya zo inda fa asarra ilai.
فأسر إليه.
Amr ibn As na saye, shi Artabun ya ta magana da wangadan aikin. Amr ibn As ya burgu me yake tafiya.
وظن عمرو بن العاص أنه كشف أمره.
Amr ibn As ya ce kai, mutumin ga ya dago ni ne. In ya dago ko Amru ne, magana ya kare, yaƙin an gama, domin kama Amru an gama yaki.
وأنه أمر بقتله.
Amr ibn As shi shakkan ya dago wurin, shi Amr ibn As ya auna, kai, maganar da ake yin ga kashi na kenan, a fi da wuya na kenan. To daga nan
فقال للأرطبون:
Artabun na cikin magana da wannan, Amr ibn As ya dago kama an dago, wannan ya dago, an dago. She gaba da shi Amr ibn As ya mike, shi Amr ibn As ya ce ya Artabun, Artabun.
أيها الأمير.
Ya ce ayyuhal amir, kai shi ya kai shugaba.
إني قد سمعت كلامك وسمعت كلامي.
Ya ce to ka yi magana, na yi magana, ka ji magana na, na ji magananka.
وإني واحد من 10 بعثنا عمر بن الخطاب.
Ya ce ka gani ga ni da kake ganin ka, ina daga cikin mutane 10 da Umar ya aiko mu daga Madina mu zo wurin Amr ibn As.
لنكون مع عمرو بن العاص.
Don mu zo mu kasance tare da Amr ibn As.
لنشهد أموره.
Mu ta duban abin da yake yi, domin Umar in ya aika shugaba su akwai imbalances cikin government. Da abin ga da ya sanan shi principle checks and balances. Checks and balances shine kamar misali an sa ka shugaba, amma akwai wanda suke checking ka, kun gane ko? Shi yasa in ka duba cikin government system muna da three arms of government. Muna da executive, muna da judiciary, sannan muna da kowanne legislature. Shi yasa in ka duba su ukun nan, kowanne na check dan wanshi. Akwai lokacin da judiciary nan akwai lokacin da legislature nan suke check ɓangaren executive nan, in yayi ya je yi abubuwa da ya zo parliament shi su buge. Shi yasa in zai yana tunanin su, mun gane ko? Akwai lokacin da su kuma judiciary nan su ma daga cikin parliament nan da executive nan ko me kai sun yi su ja kunninka. Yasa in kun lura ana iya in executive daga ɓangaren su executive, ɓangaren su kamar Akufo-Addo ko ɓangaren su Trump, domin system of government in Ghana irin shi ne system of government in America. Yasa ana iya yanke hukunci in ba a yadda ba, ana gaddama, ana gaddama, ƙarshen da ake zuwa kotu. In an je kotu, abin da kotu zai faɗi magana ya kare ko? To lokacin nan kotun nan kuma shi ke check executive nan. Sai sa in executive ya tabka kanya, kamar lokacin da aka ce wurin election nan ba a yadda ba, ba a yadda ba. Shi sa Akufo-Addo shi ya doki gwamnatin Ghana ya kai su ruwa wurin Supreme Court.
Supreme Court judgment da suka pass na shi zai aiki. Su suka ce John Mahama shine shugaban kasa. Magana ya kare ko bai kare? Ya kare. Haka America an yi wannan kan George Bush da Al Gore. Ya kamata ku ta read. Ya san Al Gore da George Bush an yi wannan da aka buga, aka buga bai, aka buga bai, ƙarshe aka ce Supreme Court shi suka pass judgment na in favor of abin na in favor of George Bush, Al Gore ya lose wannan election na. To abin da nake son jawo hankalin ku shine Amr ibn As na ga ma Artabun, mu ɗan checks and balances ne na Amr ibn As. Umar ya aiko mu mu ta binciken abin da zai ta yi. Mu 10 ne, mu 10 ne, amma aka aiko ni in zo in bincika lamarinka. Na'am, wato yanzu ya fidda hankalinsa kan me? Ya divert attention shi kan shakkan kai Amr ibn As ne. Na'am, she me?
وقد أحببت أن آتيك بهم لتسمع منهم ويسمعوا منك.
She ya ce mutane 10 da aka aiko mu daga Madina, mu zo mu check Amr ibn As na. Yanzu ni kare na zo, shi sa da ina so yanzu ka bar in tafi, yanzu ni kaɗai na zo, su taran nan mu duka mu zo, irin maganar da na jin ga su ma su ji. Don yanzu an tare Amr ibn As bai fita, shi yasa ya kamata yayi dabaran da zai fita. Shi ya ce yanzu ni kaɗai ne, ina so ka bari in fita in je in kawo taran nan, maganar da na jin ga su ma su ji. Shi ya ce me?
قال الأرطبون.
Shi Artabun ya ce phone wane ne?
نعم، فاذهب فأتني بهم.
Shi Artabun ya ce na'am.
فاذهب فأتني بهم.
Artabun ya ce a'a, je sai je ka kawo su.
ثم دعا حارسا آخر.
Da ya ce je ne wani malam Shamur ibn As yayi sauri sauri ya fita.
ثم دعا حارسا آخر.
Sannan shebar aka kirawo mai kuma cikin sojoji, aka aiko wani guda kuma ya zo.
وساره كما سار الأول.
Sai ya kebe da shi kamar yadda ya kebe da sojan farkon.
وخرج عمرو.
Wani lokacin Amru ya riga ya fita.
وبعدها
Bayan fitan Amru,
تحقق الأرطبون أن الذي دخل عليه هو عمرو بن العاص.
Sai Artabun ya ce she bayyana, ya kirawo shi, ya ce to da na kira ka ne in bincika batun Amru bin As. She ce ma Artabun, ai shi ya fitan ne. Amru bin As ya fitan ne. Ya ce shi ya fitan. Ce ai da kana son ka san shi ne, da ka kira ni da sauri na ga maka shi kenan. Muka fita fagen yaƙin nan, shine Amru bin As. Amru bin As she Artabun ya girgiza kai, she ce she ya ce
وقال خدعني الرجل.
Ce a lalle wannan ba wanda ya taba yaudara na cikin rayuwa na kamar yadda wanga ya mini. She ce me?
هذا والله أدهى العرب.
Ya ce ina samun labari ana cewa in an tara Larabawa hankalinsa ya sere ma kowa, yanzu na tabbatar leshi. Wato ya yi shakkan zan gama da shi, she ya juya ne kallabu lakal umura. Kan ya aika Amr ibn As ya koma ya kai can. To bayan la wane ne Artabun na gaske? Amr ibn As. Wai wani ya fi wani. Ya shigo har ya zo ya gane, ya guma asirin shi ya tonu, ya yi dabara kuma bayan asirin ya tonu kuma ya sabule ya fita. Sai ya ce khada'ani rajul hadha wallahi Ya ce lalle in ana neman mai zaka a cikin Larabawa, lalle Amr ibn As, na jinjina maka.
أدهى العرب.
To me faru?
وبعد ذلك كان القتال بأجنادين.
Bayan wannan yanzu Amr ibn As ya samu asirin ko magana ya bayyana, ya zo ya ga Artabun, ya ga generori da suke wurin nan. Cikin tafiyarsa ya yi tambayoyi, shi sa da ya koma shi yaki ya fara. Yana komawa ya ce muka musu hari. Yana komawa ya ce yanzu an gama, ba aiki wani ba balle a kamin wrong information, ni da kaina na je na gane ashe ana ta faɗin ma ba wani dabara yake da shi ba, mu kai hari kawai. Shi aka kai hari.
وكتب الله النصر للمسلمين.
Bugu ɗaya kurum aka gama da shi, magana ya kare. Amr ibn As bugu ɗaya mai magana ya kare. Kataballahu nasra lil muslimin, Ubangiji Allah ya tabbatar da nasara ga musulmai. Na'am.
فخرج الأرطبون إلى إيلياء.
Yaki yayi yaki har Artabun ya bar jama'a sai gudu. An kashe su duka, shi ya gudu ya je Iliya.
وتحصن بها.
Iliyan nan Baitul Maqdis kenan, a jiya ana ce mata Iliya, ya je ya ɓoye wurin.
وهي بيت المقدس.
Malai ya ce Baitul Maqdis kenan. Shi yasa yanzu an gama da Ajnadin, Amr ibn As ya ƙwace Ajnadin, yanzu mun gama da wurin, zamu je inda ya gudu ya tafi. In an ƙyale shi shaidanci zai wurin. Yasa yanzu zamu gani an bi shi ko ba za a bi shi ba.
Na sai Amr ibn As ya ce ba za su yaba, yanzu Baitul Maqdis za mu je kuma.
فتح بيت المقدس.
Allahu Akbar.
Sai aka bi shi wurin. Malai ya ce Fathu Baitul Maqdis. Baitul Maqdis yana hannun Christians ne, yana hannun Rumawa ne. Yanzu Umar zai kai mata hari. Masallacin Baitul Maqdis wanda ke Falastinin nan yana hannun, yanzu muna muku bayani ga yana hannunsu. Umar ya ce to za mu kai mata hari. Sai aka kai wurin. To wannan yaƙin na ai yanzu na ce muku wanga yaƙin Ajnadin, wane ne shugaba? Amr ibn As ko. Yanzu za mu ga na Baitul Maqdis wane ne shugaba? Shine ko kusan yayi ƙoƙari, ya taka rawan gani. Kama mu gani wa aka jagorantar.
خرج أبو عبيدة بجيش الإسلام.
Wannan Umar ya ce Amr ba kai ba ne, Abu Ubaida kai zaka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kun ga da lamari yake. Kuma yin haka akwai hikima ciki.
نعم.
Bari ya muku hikiman da ke ciki gabanin mu je gaba da karatu. Da kowa aka sa ya je wani aiki, da an sa shi wata 6, shekara guda sha da shi. Da an saka wata 6, shekara ko ina aka saka baka jima nan da na an saka an yi abin da ake kira reshuffling. Reshuffling yanzu sha reshuffle a ce kai komo, kai je nan, kai komo, kai zo zo ka zauna, baka komi kana zaune. Dalilin wannan shine ba a son a sa wani ya je ya jima ya yi ƙarfi har ma zai yi tawaye ga shugaba, ko kuma ya kai shugaba na neman wani abu wurinsa ya rudu yana da ƙarfi ya kiya. Yasa matsalan da aka samu, an taɓa samu wannan matsala, wannan matsalan ne shi har yanzu muke rigima musulmai. Lokacin da aka nada Muawiya aka sa shi daga Sham, tun zamanin Umar yake wurin. To ba samu an yi reshuffling ba har Umar ya rasu. Shi Uthman ya zo, shi ƙarfafa shi. Muawiya ya jima, ya jima, ya jima har ya zo ya kai duwalin nan kowane shakkan Muawiya. Amma ba shi ne khalifa ba. Ya yi ƙarfi sosai har su wanda suke nan Shamun nan sun ba Muawiya ba sauraron kowa. To dalilin da ya sa Muawiya ya iya yaki Ali kenan. Amma inda ana samun reshuffling, ana samun reshuffling, da Muawiya bai yaki Ali, bai da wani ƙarfin da zai yi wannan abin. To tun daga wannan lokacin nan, tun daga wannan lokacin nan yana daga cikin siyasan daula islamiyya da an sa ka kwana biyu shafi da kai, da an sa ka kwana biyu shafi da kai, domin in ka jima ya zama illa ga jagoranci.
Ina.
Sai sa tafiya gaba ne in an sa mutum wuri kwana biyu sha ne sha sake shi a sa wani, kwana biyu sha sake shi a sa wani, haka ake ta yi, ana yi, ana reshuffling nan. Kai kanka in an sa ka ka san kwana biyu ka tafi, sai sa baka da wani tanadi da me da za ka yi.
Allahu Akbar.
Ba wani tanadi, kwana biyu kurun magana ya kare. Shi sa Khalid bin Walid yana jagoranci, yana jagoranci, yayi ƙarfi har ma in an shirya rundunoni kowa na so ya ji sunan Khalid. Da hawa Umar, Umar ya ce Khalid na sauke ka, Abu Ubaida zama jagora.
Allahu Akbar.
Eh, shi sa wannan siyasan tafiya ne. In kana karanta tarihul Islam ka iya jagorancin jama'a. Wanda bai ɗaukan tarihul Islam yana shiba misalai wurin tafiya, to wallahi ka tashi ƙarƙashin tutan babu. Ka duba yadda su manzo Allah suke jagoranci. Ba government system da ya kai na su Annabi Muhammad, ba government system da ya kai na su manzo Allah, ba leadership system da ya kai na su Annabi Muhammad.
Sallallahu Sallallahu alaihi
Ka ji ba manzo Allah shekara nawa yayi?
Sallallahu alaihi
Yayi shekara daidai 23 years. Ba wanda ke hawa mimbarin manzo Allah shi kare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba kai saba manzo Allah ne shi kaɗai. Don Allah akwai hikima ciki ko ba hikima ciki? Akwai hikima ciki. Hatta sallah an ce cikin sabon manzan Allah biyu kurum suka taba ma manzan Allah sallah.
Allahu Akbar.
Biyu. Abdurrahman bin Auf ko? Abdurrahman bin Auf da Abubakar Siddiq. Shi yasa hankalin sabai duka na kan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ka iya ka kawo wani abu bayan manzo Allah. Shi yasa da manzo Allah ya rasu shaka na da Abubakar. Abubakar shekarun nan duka baki da shi ke hawa mimbari, bayan Abubakar ba kowa. Abubakar na sauka, Umar kuma ya hau. Bayan Umar ba kowa, komi Umar ne. Ba wai selfishness ba, togetherness. Domin duk lokacin da aka ce kai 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 da mai shi yayi ƙarfi, ran da zai kawo matsala yana jan jiki, shi rabu mutane biyu.
Manzo Allah kuma ya ce duk lokacin da kuke hade, duk wanda ya zo zai sanadiyyar rabuwanku, ba komai za ku ajiye shi, ku fi da wuyan shi.
Allahu Akbar.
Fadribu unqahu bisayf. Duk lokacin da kaga ina muku ga bayanin gaba irin wani kanana ƙananan jagoranci ga nake muku bayani ba. Ka duba ƙasashe manya-manyan ƙasashen daular islamiyya, ana iya da an samu matsala to rayukan musulmi sama da miliyon zai fita. Rayukan musulmi sama da miliyon. Ku duba daular islamiyya abubuwan da ke faruwa. Shi yasa Saudiya kun ga ta kafa daula sosai. To da shugabannin suka ga su ba su iya su ba da sallah. Salman ya ga shi bai iya ba da sallah domin shi ya kamata ya ta ba da sallah. Mun gane ko? Shi ya ga bai iya ba da sallah. In zai ce shi zai ba da sallah bai yi. Ku da kanku kun san zero ne. To kaga aida ya kamata ya zabi liman guda. Wani ya ce to ya suke ta bayayya? Bayayya akwai mai wuri yana sama. Shi yasa su suna bayayya don kai sa guda yayi ƙarfi ya zama matsala.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kun gane gane?
Ina. Allahu Akbar.
Sha saka kana nan ka san kai in baka wani na nan. Kun gane? Kai in ka za ranar hutuba ya kai ka ce kai ni na fushi ban yi, sha ce wani shiga fast fast. Mai wuri na me yana zaune kan kujerar shi can. Amma a jiya daula islamiyya duka shugaban nan sarki da kaga kamar zango yana muke tafiyan nan, sarkin zango shi kuma none limamin zango. To amma shi aka zo aka kai da sarki malam, sarki malam, sarki malami, sarki ko tun da aka fara musulunci kowane sarki malami ne, kowane jagora malami ne, kowane jagora malami ne. Kamar jiya ma nan kasan Ghana a jiya da muke samun labari, sarakan zango mu maluma ne, dukkan su maluma ne. Manya-manyan sarakan zango kamar sun Amadu Baba malami ne, ya karanta, ana ba mu labari ya tashi cikin sallan dare, ya kama sallan dare kenan. In an kai ya yayi kutuba, ya ja yayi bayani. Su malamu tawakkilu maluma ne suna kutuba. Daula islamiyya da aka fara ta haka ne, kowane shugaba malami ne. Abubakar shugaba ne kuma limami ne, madacin alkur'ani. Alaramma shugaba, Alaramma malam, shugaba Alaramma malam. Abu Umar shugaba, Alaramma malam. Uthman shugaba, Alaramma malam. Usman Ali ibn Abi Talib shugaba ne ma kenan, shugaba Alaramma malam. Muawiya shugaba, Alaramma malam. Haka ake yi. To abin da ya zo ya kai an fara ga sarki ga malam, shi aka zo aka fara yin sarakai zukaye, sarki zuku, sarki ba karatu. To ya kamata kuma a yi shugabanci. Mun gane? Shi aka fara da ya yi hau sarauta, shi ce to malam kai shiga gaba. To bai son malam ya yi ƙarfi, malam ya saura ya yi ƙarfi, malam kuma ya zama mai shugaba. She kuna checks and balances. To wallahi duba in ka karanta tarihin musulunci aka bin wani shigantaka haka muka nasu.
Sam.
To wannan shi kawon ga lamarin. Shi yasa ina jin kan batun Umar nake ko Ustaz?
Na'am.
Ina nake?
Umar. Kan sake shugabannin shi.
Eh, Umar ne ina. Eh?
Kan sake shugabanni da yake shikewa.
Eh, kan yanda yake sake jagorori.
Eh.
Ustaz kai ma ka bace inda na bace.
Yana kan batun Fatu Baitul Maqdis ne.
Ya Baitul Maqdis. Wurin Baitul Maqdis sai Umar ya ce ai mun yi bayanin Sa'ad bin Abi abin nan, mun yi bayanin Amr bin As, amma wurin Baitul Maqdis sai Umar ya zabi Abdurrahman bin Auf.
Abu Ubaida.
Abu Ubaidata bin Jarrah ya ce Abu Ubaidata bin Jarrah kai za ka yi jagoranci.
Amir ibn
Shi sa yanzu na muku bayanin ga duk da cin nasarar da Amru ya yi, aka ce cikul zauna, Abu Ubaida ci gaba da tafiya. Shi sa yanzu tafiyan Baitul Maqdis ga shugaban shine wa Abu Ubaidata bin Jarrah. Na'am, me faru?
خرج أبو عبيدة بجيش الإسلام.
Ya fita da rundunonin musulunci aka tara duka yana gaba ya fita da su.
فحاصر بيت المقدس.
Ya je kewaye Baitul Maqdis. In an ce in aka maka hisar, in ka je an maka hisar ka kare naka, abinci bai shiga, ruwa bai shiga, haka bai an maka curfew kenan, an kewaye ka, an maka siege, baka fita.
Kana wurin. Kamar misali bayan Allah, wani dabba ake kama shi cikin ramin shi? Gafiya ko abin nan kyamberi ko kwaguwa. Akwai kuma wanda ake sa musu wuta. Akwai wanda da muka je gafiya, kasan yara ci ana cin gafiya, dan Allah gafiya me ke ciki? To amma mun je ramin gafiya, in kun lura gafiya yayu yana da rami guda, ba rami guda ba ne. Shi yasa in ya shiga nan ga kana bin shi ana ya fita can. To shi yasa wanda ya san farautan gafiya duka yana bin ramin duka ne. In ka je nan ka sa mai wuta, shi ka je can ka sa mai wuta, shi sauran. To in an maka hisarin nan, to kamar yadda aka yi magafiyan nan, an maka hisar kenan, an tare nan, an tare nan. In ka gaji, in za ka fito kaga kame ka galabaita. To haka ake yi. In an maka hisar nan, sha a barka ka ci abincin ka ya kare, ka sha ruwanka ya kare, har matanka su fara kuwa, yara na kuwa, shi kaga ka cire flag, lafiya na sallama. Ta shi Amr ibn As ya Baitul Maqdis ya kewaye su, abinci ya kare, ruwa ya kare, komai ya kare. Shi Abu Ubaida ne. Na'am.
وضيق عليهم.
Ya kunta kaji mala ya ce ya kuntata musu, ya kuntata musu, ya kuntata, ya kai matuka wurin kuntata musu. Allah kiyaye irin wanga abin, Allah kiyaye a muku. Wallahi in aka muku kun kare naku. In kun lura hatta boda, in an kulle boda me ke faruwa? Yunwa ko ba yunwa? Yanzu da an kulle boda sun gana muka wasan yunwa ya kashe mu. In ba don yanzu kasa ya buɗe ba, ana noma ba, ana iya yanzu da a ce kaman ababun ga amuna a tattare, a kawo sojoji su tare, su tare, su tare, ya za kare. Shekaran jiya da aka ce an yi lockdown, to kaga wanga ya kama da lockdown. Da aka ce an yi lockdown, me tunanin me ake yi? Abinci, kuɗi ma bai da amfani. Cikin lockdown kuɗi na da amfani? Bai da amfani. Kai dai ka samu me? Abinci. Don yanzu na zo gidanka na ce malam ga 10 million, baka da pure water guda. Ai za ka mutu ne kana 10 million nan, za ka mutu ne yana kallon ka. Wallahi in aka maka lockdown ko aka maka irin wani hisarin nan, ka iya ka doki yaronka ka bayar ka karɓi abinci kana wasa. Eh, wasu sun yi. Akwai wanda suka ji yunwa cikin tarihi suka ba da yaransu suka tafi suka karɓi abinci. Akwai wanda suka sallama matansu cikin tarihi. Ka je ka duba tarihin Farisawa da Rumawan ga da yake ba imani, mutum na iya cire yaran shi guda biyu ya bayar kurun don ya samu kanshi. Allah ya kare da irin wannan abin. Kai sa wannan hisaran nan an maka ba kyau. To shine Abu Ubaida yayi wannan hisaran. Jamuje.
حتى أجابوا إلى الصلح.
Har ya kai suka ce kai Abu Ubaida mu yi sulhu, don ba mu yi sulhu ba an samu matsala. To ya
بشرط أن يقدم إليهم أمير المؤمنين عمر بن الخطاب.
to suka ce a yi sulhu. Wurin sulhun nan ai Abu Ubaida ya san magana ya kare. Suka ce mun sallama, domin Baitul Maqdis ƙofa ne, akwai makulli. Jagoran Baitul Maqdis duka shi ke riƙe da shi. Yasa da Abu Ubaida suka ce mun yi sulhu mun sallama, shi ce to kuka ya ce sam kai ba mu baka, baka isa ka karɓi shafin Baitul Maqdis ba. Shi ce to wa? Shi suka ce ne
بشرط أن يقدم إليهم أمير المؤمنين عمر بن الخطاب.
suka ce muna samun labarin shugaban nan naku da ake ce mai Umar ibn Khattab. Abu Ubaida ya ce eh. Suka ce shi za mu ba shafin, banda shi ban ba kowa. Shi kuma yana Madina. Me faru?
ولما وصل عمر الشام.
Shi aka aika ma Umar. Umar ya samu labari. Da Umar ya samu labari an ce she shi ya zo a bashi makullin Baitul Maqdis. Sai Uthman ya ce Umar kaka tafi, fitanka ka je kaskanci ne, kaskanci ne gare ka, kaka tafi. Umar ya ce ko ce eh. Shi Umar ya ce Ali me kace? Ali ya ce Umar, Baitul Maqdis babba ne, abu ne mai girma, sau kaso ne mai girma. Umar fita kai da kanka.
Allahu Akbar.
Uthman na kallon Ali. Da Umar yayi nazari ya ce, Umar yayi nazari ya ce Ali ra'ayinka da shi zai aiki. Yace zan fita, ba wanda kuma ya cancanci ya duba min baya shi kai Ali bin Abi Talib. Shi yasa Ali jagorancin Madina, Umar ya fita. Shi yasa yanzu muna muku labarin ga Umar ya kai Baitul Maqdis. Yan Christian sun duka suna jiran Umar ya zo. To da ya zo me faru?
ولما وصل عمر الشام.
Da Umar ya kai Sham, kasan Sham kenan, inda in an ce Sham yanzu da Palestine da Israel da Syria da wane ne dukkan su an gama su ana ce musu Sham. Yasa yanzu Umar wurin kenan ya kai.
Masallacin da ake rigiman nan, yanzu Umar ya kai gaban masallacin. Na'am.
تلقاه أبو عبيدة ورؤوس الأمراء.
Allahu akbar. Malam, an kafa janarori su Abu Ubaida ga suna. Domin lokacin da su Abu Ubaida suka je yaƙin nan an samu nasara ƙwarai. Kayan sawansu ma she ka gani. Ka san in soja in ya shiri irin general general nan, don Allah suka yi shiri ya kuke gani gabatowarsu? Kai in yana zuwa kai kanka malam ka san ba sauƙi ba ne. To su Abu Ubaida malam an sa kayan yaki, an sa surke ga an ji kayan yaki, ga sunan generori sabon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jiya ana iya su je yaki ba takalmi. Ana iya mutum fa ba sulke ba ko riga ba shi, ya ɗauki wani abu ya daure nan gan shi yana riƙe da takobi ba takalmi, yana Allahu akbar ya shiga fagen yaki. Ba ku labari ba, Mus'ab bin Umair ya mutu ba likafani. To wanda ya mutu ba, in an tare nan, nan ya bayyana, in an tare nan, nan ya bayyana, akwai rigan sawa? Ba rigan sawa. To amma yau muna muku bayanin ga she kaga kayan da ke jikinsu, an sa tufafi, an ɗauko shi wannan garkuwan nan, an ɗauko shi sulken nan da kwalkwalin da menene, ka gansu malam, kai kanka ka san musulunci ya fita wani level, ya kai wani level. Yasa da Umar ya bullo ya gansu, abin sha'awa ne, sannan abin kuka. Sai ga Abu Ubaida an yi parade sosai, irin yadda ake parade wato za a tarbi jagoran kasa, president, irin shi suka yi. An shirya, an so ga wannan, ga battalion kaza, ga battalion kaza, ga battalion kaza, ga battalion kaza. An yi gwagwarmaya, an zidda arna, musulmai na saye.
Allahu Akbar.
She ga Umar zuwa. Da Umar ya taka sannu, she suka fita bayan gari. Wannan ba a jira ba, an fita ne bayan gari, misali kamar a Jusu. Mun gane, ana jiransa, she ga Umar ya gabato. To amma ku ji, nasu ba girman kai ciki. Kasan nan ga, nan mun taba zuwa wani taro nan ga, Akufo-Addo na zuwa. Ana zuwa tashi a saya. Kun san dama mu 'yan zamani, muna zuwa. Gaba da ya zo shi ana showboy. Kun san bai da sawo sosai. Ana showboy shi yana haka. Yana zuwa malam. Wuri na kakakakaka. In ka saya kan hanyar shi an me? An buge ka a yar. Kuma yana zuwa nan sarakan zango duka sun tashi suna sassaye, showboy shi yana haka. Ya zo aka kawo kujeran shi. Ya zo ya zauna. Sannan aka ce kowa ya zauna. Na sabon manzo Allah ba haka ba ne. Sam. Musulunci ba haka ba ne. Yasa muna roƙonku, ku ta nuna musu yadda musulunci mu ke so. Tunda kuri'a ne sun ta shigar da shi namu ciki. Amma kaka ce, oh, yadda suke yi kenan. A'a, su, mu ma su, su ne, mu ma mu ne. Kuma mu ne su. Shi yasa mu yi ƙoƙari muna nuna musu ga yadda musulunci yake so. Wallahi, duba, kuna ji Akufo-Addo da son shi ya ja hadisa Abdullahi bin Abbas nan. A'a, yana neman wani abu mu ne. Shi yasa ya ja isnadi ya kawo matani. Na ji wasu suna kiran shi Ibn Abbas.
Allahu Akbar.
Lafiya, ba komai yasa ya ja hadisi Ibn Abbas ba, ko kormoti power wanga. Ya san mu almajirai Ibn Abbas muna ciki, bari ya kira sunan Abdullahi ibn Abbas don mu ya samu zaɓen mu. To haka nan ba mu bar mu ta nuna mai sunnan manzo Allah, yana tabbatarwa don ya same mu. Don ya same mu. Domin in an zo wurinka, ana so a je, me ka faɗi, me kake so? Ko? Suna tambayan ku me kuke so. To ku ta gaya musu ga abin da muke so ta ɓangaren addinin musulunci, ba tumbi ba.
Sam. Na'am.
Amma ba ruwanmu da batun addini, muna so mu ajiye shi gefe. Kaga babban malami, babban sarki, ana kidi yana rawa, wai siyasa ne. Banzantaka ko siyasa? Kana ji kai ka fara siyasa? Duk bayani da muke maka ga siyasar musulunci kenan. Kalmatu siyasa da kansa kalma ce ya fito cikin larabci ɓangaren addinin musulunci. Isa wanga shine don Allah da Dr. Isa Pantami ya samu minista, irin ministancin arna yake yi, gaisuwan arna yake yi. Ba ku lura ba, minista ne, hatta gaida mace bai yi. Amma nan ka kai MP an same ka ko wasu mi, wallahi ya za a yi kana gaida na mace, alhalin matsayinka ko bai kai na Pantami ba.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Shi sa in ka tafi wurin nan shiga da addininka. Dr. Isa Pantami role model ne na 'yan siyasa musulman Afirka.
Amma na gama wallahi ba ta Allah suke ba, ba ta manzo Allah suke ba. In ba kada sun kalle shi su irin nashi. In ba don Dr. Isa Pantami ya shiga wurin mun gano an ya shigar da musulunci wurin ba, da she musulman musu muna kariya. Yana barin ofisinsa, kaga wani ya ce wallahi ba lokaci wo, shi sa ba ku gani na. Dr. Isa Pantami yayi azumi cikin Ramadana, yayi tafsirin Qur'ani.
Allahu Akbar.
Yana fitowa yana ba da lecture, kuma babban minista. In an ce maka federal, ya sunan shi, federal appointee, wanda federal aka ɗauke shi, ba batun gwamna ba, ba batun state ba, gabaɗin Najeriya ɓangaren ministry shi nan kaskashi sheke. Amma yana zuwa yayi innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu, yayi tafsirin da malumma in sun taru dubu sai guda za samu wanda zai yi irin karatun shi nan.
Allahu Akbar.
Kwarai.
Amma kai ka samu ba kai ka shigar da sunnan ka wurin, haka je a sori kana ka duka a dora maka hannu kai. Kun san iya shege ne ko? Shaka ji wai wallahi malumma wani dai sai shaka ji wallahi malumma suka faɗi ni wo. To kun ga mu kiyama, kun ga mu kai da su wanda suka ce ka je ka duka saboda zaɓe a doki hannu a dora kanka nan, kiyama kai da su kun yi bayani gaban Allah. Kamata duba Christians nan sun fi nuna 'yan siyasa, 'yan Christians wallahi sun fi nuna kishi su da mu. Ba wani dan Kirista da ya shigo ya yi Allahu Akbar tare da mu wasu saboda siyasa. Suna jiran mu mu kare shi su shigo. To ya mu muke zuwa mu yi rawa da su, har mu je muna aleluya. Kai ma je wurin, amma ka jira in sun gama wake-wake, sun gama raye-raye, mawiye a mai ba sha kafa maka platform shi ka zo cikin asorin nan, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Ko ba ka ba? Ku mun fara muku bumper to bumper. She mun nemi cikin almajiran jami'a ko wanda suka kare karatu guda ya fara takara da ku cikin MP Asawase. Na ransa da Allah wallahi. She mun nemi cikin wanda suka yi karatu kuma ya san bokon nan ya dagula muku lissafi. Mu duka mu gama kai muna bayan shi. Mu ba mu muku angulma ta miya. A zo ba wanda ya ci, she a zo a negotiate da mu sannan a ba mutum guda. Siyan ku na da yawa. Lokacin ku ya kai. Wallahi muna yi ma mutane aiki wo, muna yi ma mutane aiki inda yi takarar sai kana buge mutum. Ni ban son komi wurin. Abinda baka so me yasa kake fada? Ka ji karyan banza. Ni ban rai ba ruwa nawo, akwai ruwanka karya kake. Kana so har kana buge dan wanka ma waƙa ya zo. Ko ne?
Haka ne.
Ai tunda baka so, she wani ya zo, she ka ce a wani to zo ni na futa ma. Amma she kai dabara a buge shi. She kuma kana ce mana kamar wallahi ni a ma fawo ni saboda ku ne mun saka. Ba mu saka ba.
Allahu Akbar.
Ba mu saka ba malam, ba mu saka ba. In kaga baka iyawa jajiki wani ya zo balle wanga maraba daga sassa ne da kura ya gabar ka akuya kenan. Yace to kaga wannan ba shi an yi wani ba an tun gasa ta. Shi sa Allah iya mana.
Amin.
In na shiga wani wuri ma shi zo in fito kuma. Akwai wani magana yayi so important mun yi shi. Mun gane karatun ku. Ustaz in na yi haka ga ku kuma da ni kan hanya.
Na'am.
Na'am. To wannan kenan bayan Allah. Ga su Umar, ga su Abu Ubaida. Kuma wannan lokacin nan government system kenan. Government system kenan. Shugaban duka baki da shine Umar. Sannan gwamnoni, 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 gwamnoni da su ne Abu Ubaida da su Amr ibn As da su Khalid bin su gwamnati kenan. Shi yasa muna muku ga bayani da muna muku bayanin siyasan addinin musulunci. Shi yasa kai musulmi da ka shiga cikin system nan kana da kai ma government system ka, shi muke gaya maka nan. Muke gaya maka da suka gamu ga Umar ya bullo, sannan kuma ga mu gwamnoninsa da janarorinsa sun bullo. To Ustaz ya yi kare ya saduwan yayi.
ولما وصل عمر الشام تلقاه أبو عبيدة ورؤوس الأمراء.
Da shi da sauran jagorori suka gamu da Umar.
كخالد بن الوليد.
Da Khalid bin Walid yana cikin manya-manyan jagorori.
ويزيد.
Khalid, dama na gaya muku kun san Khalid da shi ne jagora ko? Yanzu yana baya ne, Abu Ubaida na gaba.
Allahu Akbar.
ويزيد بن أبي سفيان.
Yazid, Abu Sufyan, akwai Yazid, akwai Muawiya, dan wan Muawiya Yazid ibn Abi Sufyan shi ma yana cikin manya-manyan komandari, shi ma yana baya.
فترجل أبو عبيدة وترجل عمر.
Da zuwan da Suna jira gabanin shiga Umar ya bullo yana kan abi hawansa. Abu Ubaida kuma yana kan abi hawansa. Da ganin da Umar ya ga Abu Ubaida, Abu Ubaida ya ga Umar yana kan abi hawan, she Umar ya sauka. Umar ya fara sauka. Tarajjal ya sauka ya taka. Abu Ubaida shi kuma ya sauka ya taka. Na'am.
فأشار أبو عبيدة ليقبل يد عمر.
Yana aka nan malam da Abu Ubaida ya ga Umar ya sauka kan abin saukansa. Ai nan mu muna ganin cewa in shugaban na zuwa mu ya kamata mu yi action ko? Shi wanga shugaban shi ya fara sauka kan abin hawansa. Yana kan doki shi ya sauka. Shi Abu Ubaida kuma ya sauka kan dokinsa. To da ya sauka kan shi malam ya ce ajabahu, shi ya rama masa aniyansa. Shi aka yi ne.
فأشار أبو عبيدة ليقبل يد عمر.
Abu Ubaida na faman ya kama hannun Umar irin yadda kake sumbatan hannun danwa. To yana fama yi wannan. Yana son ya sumbaci hannun Umar. Ya nuna masa kamar a lalle kai ne shugaba. Mun gane ko zai sumbaci hannun. To bai yi ba tukuna, yana fama yayi. Yayi alaman zai yi. Malai ya ce ashara yayi alaman zai yi. Sai me?
فهم عمر بتقبيل رجل أبي عبيدة.
Shi Umar kuma shi ma ya je ai yana neman ya sumbaci hannun Umar ko. Shi Umar ne shugaban, shi Umar kuma ya bi kafan shi.
Allahu Akbar.
Da shi ya bi hannu, shi Umar kuma ya bi kafa. Ya ce a'a. Ya ce kai ma a'a. Ya ce a'a, shi zan nuna maka, zan gaishe ka ne. Ya ce ni ma zan gaishe ka ne. She ya ja baya. Umar kuma ya ja baya. Ya ce aha, gaisuwar musulunci kenan.
Allahu Akbar.
She ya ja baya, wannan kuma ya ja baya. Kun san da ya nemi ya sumbaci hannu ya girmama shi. Shi Umar ya ce tun da za ka sumbaci hannuna, ni zan sumbaci yasan kafanka. Kun san dalili? Wa idza uyitum bi tahiyya fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. In aka muku wani irin wani ita gaisuwa, wata irin gaisuwa, in za ku mayar, ku mayar fiye ga wanda aka muku.
Allahu Akbar.
Sai sa kamar namu tabbatar da ka'idan gaisuwa da ku faru ke zuwa dan ko ba ka ba, sai mu muka tashi mai ko shi da ya zo shi ya kwanta muna.
Allahu Akbar.
Wanda ya tashi ai shi ke magana. Ko kuma Allah ya ce in ba ku iya ku yi abin da ya fi wanda aka muku me rudduha, yanda aka muku kuma yadda ita. Ke sa in ya tashi shan ma mu tashi, in ya zauna ma mu zauna, ko ba ka ba? To amma shi sa manzo Allah ya ba mu ka'idan gaisuwa. Duk wanda ka zo ka iske shi zaka gaishe shi cikin halin da yake, shi ma ya ansa cikin halin da kake. Magana ya kare. Kun san dalili? Ba son girman kai matsayin Allah ya shiga cikin zukatanmu. Manufan duka kenan. Manufan duka kenan, ana son kankan da kai. Shi yasa da Umar ko ba yayi don yayi ba ne, ya san Abu Ubaida bai yadda. Shi yasa Umar ya ja baya, shi ma ya ja baya. Ustaz, mu je zuwa ga gaisuwan.
فكف أبو عبيدة فكف عمر.
Abu Ubaida ya ja baya, Umar ko ya ja baya.
ثم سار حتى صالح نصارى بيت المقدس.
Shikenan suka yi gaisuwan da ya kamata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace to me ga abin da suka ce kaza kaza. Yace to mu shiga. Aka zauna ga manyan nasara, sannan ga su Umar ibn Khattab, aka yi sulhu aka tattauna, aka yi sulhu aka tattauna. Me faru?
واشترط عليهم إجلاء الروم إلى 3.
Yace ya ba su sharati, ya ce abin da nake so ni ina so bayan kwana uku zuwa kwana uku Rumawa gaba da su fita. Duk wani barume sojan Ruma dake, sojan Rum dake cikin Baitul Maqdis mun ba shi kwana uku ya fita. Na'am.
ثم دخلها.
Sannan shi ya shige ta. Ya ba su kwana uku, ya ce to tunda kun ce ai sulhu, sojojin Rum suke cikin Baitul Maqdis, mun ba ku kwana uku. Dalili kuma manzo Allah ya ce musu kaman duk sanda suka gamu da ƴan adawa sokaci kwana nawa ne? Daya ko biyu ko nawa? Shi yasa cikin kwana uku nan Rumawa na fita, suna fita. Kan a ce kwana uku sun fita sam da kwansu da kwarkwatansu. She su Umar da su Abu Ubaida da su Amr bin As, su Khalid ibn Walid suka take over. Shi yasa yanzu da haramin Makka ke hannun manzo Allah, ya je ya ƙwace Makka ko? Yanzu Madina na hannun musulmai, da Madina kurni. Manzo Allah ya je ya ƙwace Madina. Kuma masallatai mu uku ne duniya. Masallatai da suka fi kowane masallatayya mutunci da albarka shine masallatayya nawa? Uku. To masallatayya uku nan, na farko Makka, na biyu Baitul Maqdis, na uku Madina. Shi yasa da manzo Allah ya zo Madina ya kafa na Madina, yanzu yana hannun musulmai. Ana nan manzo Allah ya je Fathu Makka ya ƙwace Makka. Yanzu sauran ina? Baitul Maqdis. Yau da muke muku bayanin ga cikin wannan karatun da muke muku ga ranan da suka sallama shafin suka ba Umar, Umar ya ƙwace na uku ya kara kan na biyu. Shi yasa yanzu masallatan yan duniya duka muna muku bayanin ga ƙarƙashin jagorancin Umar, dukkan su baki da sun komo ƙarƙashin jagorancin Umar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Baitul Maqdis, Haramul Makki da Madina duka suna ƙarƙashin jagorancin daula Islamiyya. Baitul Maqdis an ƙwace ta ne ƙarƙashin jagorancin Umar ibn Khattab. Umar ya shige ta, ga yanda ya shiga.
فدخل المسجد من الباب الذي دخل منه رسول الله.
Da Umar zai shiga, dama manzo Allah ya musu bayani da zai je Isra wal Mi'raj. Ai kuna da bayani ko? Kuna tune ko al Isra wal Mi'raj akwai kofan da manzo Allah ya shiga yayi bayani. Umar ya ce kofan da ya bi ya shiga wurin zan bi shiga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa wannan kofan Umar ya bi. Kaga duk da sun samu ɗaukaka suna tabbatar da sunancin manzo Allah ne cikin ɗaukaka. Amma kai nan da ka zama minister, ka zama wani MP, ka zama wani MC, sai kana ajiye sunna gefe. Yanzu Umar ai ya samu ɗaukaka.
Ina.
Inda manzo Allah ya taka ya ce wurin zan bi shiga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi samu ma ana son duma wallahi yana da ban kunya har yanzu a ce musulmi cikin MPs ba wanda ya tashi a parliament ya yi fara da inna alhamdulillah. Ko dai akwai wanda yi? Akwai in yayi an kama shi.
Sam.
Da Akufo da ya ja hadisan na waye kama shi?
Bashi na.
Kabar arne ma ya zo yana jan hadisi. Kai baka taɓa magana parliament ka ja hadisi ba. Kuma kana da hadisai. Kana da hadisai, ka iya kabar malami ya gwada ka ce magana ya tashi, shi ka ce sha a ce to ba da ma abin da aka address nan ga wani hadisin da zai taimako, ga wani aya. Shi yasa kana ciki ma shi ka ce Quran chapter kaza verse kaza ya ce kaza, hadisin manzo Allah ya ce kaza, ka shifla maganan ka, wa zai kama ka? Wa zai kama ka?
Ba kowa.
Kuna karyawa, kuna musulunci aiki, ka kasa jin hadisi ko guda, wani bi shekara 10, shekara 20 kuna cikin parliament kun kasa jin aya ko guda. Don Allah bai da kunya. Har kuka jira Baba Gajere ya zo ya ja hadisi. Yanzu ana ce mai Ibn Abbas. Shehun kun zo wallahi zango aiki muke muku, baka taba jin hadisi ko guda ba. Baka taba jin hadisi ko guda ba. Shekariya. Yanzu ana zaune sun ji haushi, shi da ku mutu. Ni ma parliament na ke ga. Ko? Kowa da kuma wallahi kowa ya san gaskiyan kenan. Kowa ya san gaskiyan kenan. Da Akufo-Addo ya ji hadisi me same shi? Me same shi? Shi dai ma ya muna dani ana ta kowa. Ashe muna jiran wani cikin government system nan wani ya jami, wani ya ja aya. Ba mu ce ka zama alarama ba, dan mun san baka iya ba. Mun sani baka iya ba. Amma akwai shi cikin English. In za ka yi magana parliament, kaga za ka address wani issue, je ka nemi wani ayan da ya kama da wannan abin da za ka yi nan. At least ka ji yadda arna, ka ji yadda arna verses in Qur'ani.
Allahu Akbar.
Amma kun bar arne don ma a samu hankalin mu buƙata ya biya, ya jawo hadisi. Ran da ya ja hadisin nan, da wanda ke kishi da wanda ba su kishi duka sun ce kai mutumin ga ya ƙoƙari. Ko? Mutane ga, oh president, we are proud of you, we are proud of you, don yau ya recognize abin da muke kai. Amma kai shi yasa duma mu ne problem kanmu ba kowa ne problem mu ba. Sun yadda JJ Rawlings ya ce duba daga yau bai son wani ya zama wani MP a Asawase cikin manyan zango su kawo yaro. Ko ba aka kai ba? Su Alhaji Bala da wane ne da wane ne aka ce a kawo muna mutum. Watan su ma sun ga cewa ya kai mu ma mu kawo mutum. Tunda sun yadda mu kawo mutum na abin da za mu zo da shi sun yi mai kenan? Sun yadda da shi. In ka ja aya parliament an kama ka.
Sam.
In ka ja hadisi an kama ka. Makaryatan banza. Kuna karya, kuna ce muna wa abin nan. Ko kuna musulunci aiki. Wani musulunci ke ma aiki. Kuna ma cikin ku aiki ne. In kuka ce shi ku sake, kashin munin ku duka ya gudu. Wurin kwanan ku ya sake, yaran ku na zuwa Turai suna komowa, matan ku da komi. Ko kada ne?
Haka ne.
Amma da yake ba gaskiya, kaga wannan cewa to yanzu in gane me ya taso, abin da ya taso kenan. Ya taso muke yi. In bai maka ba dan ubanka.
Allahu Akbar.
Ya kwai shakiyai.
Sai.
Ya fi ganin mahimmanci NDC da NPP da sunnan manzo Allah. Suna nan Munafukai wa min ahli almadinati maradu ala nifaq la ta'lamuhum. Yau na bayani muna wani fira na ga mai muhimmanci. Shi nake ga wanda muke fira tare. Nace duba, ina nazarin abin da ya faru tsakanin manzo Allah da Zainab da Zaid. Zaid, ka tuna mai inda Umar ya biya shigan na wurin nake na kuma wurin. Zaid fa kaji akwai abubuwan da ya faru zamanin manzon Allah inda kanmu ya faru da mu duka shi mun zama munafukai sai mun shiga wuta. Na ransa muku da Allah, bari ba ku misali don ku tabbatar. Manzon Allah yana da yaro, sunan yaron nan Zaid. Manzon Allah ya yanta shi har ya kai ma babannin shi suka zo. Manzon Allah ya ce na sallame ka, you are a free man, tafi. She babannin suka zo su tafi da shi, su jafti su tafi da shi. She ya shiru. Manzo Allah ya ce to gashi nan, in kana so ka tafi, in kana son ka zauna da ni. She ce da manzo Allah na zauna da kai. Manzo Allah ya ce tunda ka zaɓe ni bakar uba duniya, ni ne babanka. Shi yasa daga yau ka fita Zaid bin Harisa ka koma Zaid bin Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zama Zaid bin Muhammadu. Ya zama Zaid bin me? Muhammadu. Da ya zama Zaid bin Muhammad, ana nan aure ya kai. Wace maka aure?
Babanka.
Wace daura maka aure? Shi yasa yanzu wa dai daura ma Zaid aure? Manzo Allah. Manzo Allah da zai karrama Zaid, kanwansa sunanta Zainab cikin dangi, kezin manzo Allah.
Sallallahu.
Manzo Allah ya neme ta ya ba Zaid, har ma ta nemi ta kiya. Ita da yayinta suka ce in dai mata auri wani she kai manzo Allah ba Zaid ba. Allah ya sauko da wa ma kana lil mu'minin wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim.
Wala mu'min an yakuna lahum al-khiyar.
Sannan ita da yayin duka suka sallama, aka daura aure. Suna nan she Zainab na ganin cewa Zaid kamar ni da Zaid, mun gane ni yariyan kuma shi kamar wanga ba kauye kamar da muke yi. To ita shi tana gani ita bakurai ne, shi kuma slave ma ne yanzu aka dan mai alfarma. Shi yasa malam zauna ta ce kai ni zani kawo mai abinci ni bar da lokaci, wani abubuwa ka ne. Shi yana samun damuwa, yana kare manzon Allah. Yace manzon Allah ban yin zauna da ita, problem ya yawa. Kun san mata sarauta ya yawa, daddaka kan ya yawa. Manzon Allah ya ce amsika alayka zawjak, je ka zauna da matanka. In ya zo ya ba da complaint, manzon Allah ya ce je ka zauna da matanka. Ana nan shi Jibril ya sauko ya ce Annabi Muhammad, Allah ya ce in zan gaya maka ka ce ma Zaid ya sake ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ya ce eh sake, a ce ya sake ta. Shi manzo Allah ya kira Zaid ya ce Zaid, hukunci ya zo ka sake ta. Shi ce alhamdulillah, dama na gaji. Shi sake ta. Yana sakinta ta gama idda. Shi Jibril ya kuma komo ya ce Allah ya ce mu gaya maka ka auri Zainab.
Allahu Akbar.
Nana Aisha ta ce ban taba ganin manzon Allah ya shiga cikin kunci cikin rayuwarsa kamar irin ga halin ba. Bai taba samun damuwa cikin rayuwarsa kamar irin ga damuwan ba. Yanzu ya zai fita ya giya da mutane kamar matan da ya ba Zaid, an cino ya ba da matan, shi kuma ne ya ce a sake, yanzu ya kuma zo ya ce kamar an ce ya aure ta. Don Allah akwai wanda zai fita cikin mu da program da zai da manzon Allah ba kyau, ya sha magana da ba kyau, a kujera na zai kasa da ba kyau da manzon Allah. Wai wai kun gani to breaking news to da ba wanda zai fita, da cikinmu ba wanda zai fita. She kowa ya yi ma manzo Allah mummunan tunani. To ku ji mai girma, mai girman da manzo Allah ya kasa, aka ce aure ta, manzo Allah ya kasa, ya ta boyewa, bai iya yi magana, bai iya gaya ma kowa an ce ya aure ta. She Jibril ya komo ya ce Allah ya ce mu gaya maka ma an daura auren.
Allahu Akbar.
Kaga ba batun Allahu akbar ba ne, da kana wurin baka kabara, da ba kabara, wallahi na ransa da Ubangiji Allah da ya halice ni, da ba kabara za ku yi ba. Yanzu za a bori a fara group group, ana ni ban zuwa wurin ma kaji yaro matan yariya ya je yana bin yariya yana kaza, ko ba kaza ba.
Allahu Akbar.
Shi yasa wani bi da kana zamanin da yanzu ka zama munafiki, da suratul munafiqun ne yanzu kanka zai ta kare ku.
Sisi. Boxer.
Kun ga inda karatu yake, amma ku ji manzo Allah na bayani. Umar ya tashi ya sallama, Abubakar ya sallama, kowa ya ce manzo Allah tun da ka ce Allah ya faɗi haka zai.
Allahu Akbar.
Sannan shi su Abdullahi Ubay bin Salul suka ce to ba mu gaya muku ba, yanzu hatta aure auren ma ya matan diyan shi Wani irin ba annabi ke ga. Ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi. Abubakar ya sallama, Umar ya sallama, Uthman ya sallama, Ali ya sallama, sabon manzo Abu Ubaida da wane ne suka sallama, kuma da suka sallama nan ba Dauda cikin zuciyarsu.
Sam.
Insha Allah ce to a gaya musu dukkaninsu baki ɗaya radiyallahu anhum wa radu anhu.
Allahu Akbar.
Shi yasa ba ƙaramin aiki suka samu aljanna ba.
Sam.
Sun taushe zuciyarsu, magana na da daci suka yadda. Kai nan ga wucewa kurin zaka ga an yi wani shakai ka zauna ka shirya magana. Cikin samarinmu ina anya sai ba shi nan yana bani fira. Shi wai shi da iyalinsa suna fira. Shi ce mata kai wallahi da na san man na zamanin manzo Allah. Shi ta ce duba Anyas kai dai bar wani magana. Shi ke gaya min. Shi ce lafiya. Shi ta ce wani bi da kai zaka ja linzamin dokin Abdullahi Bubai bin Salul. Shi yasa kai dai inda ka samu kanka sai nan. A ga ka wani mutum na zamanin manzo Allah. Shi yasa inda kaga kankan nan zamanin ka kenan. Wallahi na ransa muku da Allah, abin da ya faru yanzu ake ba mu labarin shi ya zama so abin nan muna ganin shi ba komin nan ba. Waɗansu mutane irin mu kanshi sun shiga wuta. Kuma yadda na san zan mutu ba shakka ciki, da yanzu shewansu sun fara cikin gajarabtan. Domin maganar da bai kai girman shi bai kai irin na manzo Allah gaba, kana shegantaka kai. Shi sa ina muku, ina yi ma'alus sunna nasiya. Duba kumar cikin komai mu zama sunna. Shekaran jiyan ga ofisin Sheikh Usman Sharubutu akwai wani gajere yana wurin. To ko me ya faru ne ina jin kamar an samu masala, wasu nan shi Kuzaima kaza kaza kaza, to ka san mu'amala, to yana abubuwan shi, she aka yanka ta tashi. Da aka yanka ta tashi wa an kore shi, she mutane na dariya. To ku ahli sunna da ku niki. Duba kowane irin hali mutum ya shiga ciki ba abin dariya ba ne. Duba kowane aiki aka saka akwai ɓaci, akwai ranan ɓaci. Kowane irin aiki kake yi duniyan ga, akwai ranan da zaka tafka danya, akwai ranan da zan tafka danya, akwai ranan da zaka tafka danya, akwai ranan da jarabta zai zo maka. Shi yasa aiki da ya shiga cikin nan jarabta ya zo mai, she bai samu yayi daidai ba. She aka wayi gari yana fama ya ba da hankuri, she aka ci a bai yi, kai kuskure. To yanzu kai da kajin nan ba da ka ce an kore shi, a'a, zaka mai addu'a ne kuskuren da yayi na Allah ya fi mai.
Amin.
A samu a yi gyara, mu ma Allah ka kiyaye mu kan mu fara cikin kuskure. Amma shi ku zama da shi abin dariya. Wani ne bai kuskure? Wani ne bai kuskure? Ai yayi kaza, yayi kaza. Wani bi abin da yayin nan kai naka asirin ka bai tonu ba tukunna. Shi yasa ba ji naka ba. Shi yasa mu ahli sunna wal jamaa in wa'in suna wani shirme, mu ta aunawa da Qur'ani da hadisi muna yi mutane hukunci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Allahu Akbar.
Ko ku bari faduwan wani ya zama faɗuwa bai ma dariya, bai ma faɗuwa dariya wo. Ku tambaye yayin Hausawa, ko ya mutum ya samu matsala ba su dariya. In kai wasa akwai rananka, kana dariya sha Allah bar amma kanka ya ce to next na wani ne. Ko ku bar faduwan wani ya bar muku daɗi. Ko ya mutum ya tafka danya, a nemi hanzari, a nemi hanzari. Shi yasa ya tafka danya yana kuskure, bayani ya bullo gashi nan kuskure ya bayyana. Yanzu aya Allah na so ya gyara shi kenan. Shi kenan a ja kunne shi kadan, bayan an ja kunne shi abin da za ba shi ya ci gaba da aiki. Amma kai kabar ya zama news, kana dariya, oh naka na zuwa. Billahi alazim. Shi yasa mu suna mu ahli sunna wal jama'a, muna shigar da sunna cikin komi, cikin kowa.
Am.
Ko arne shi an mai adalci. Ba ku ji yadda Umar da Ali bin Abi Talib ana gamawa, Ali ya ce ma Umar baka yi adalci ba, kana kira na da kunya na, kana kiran shi da sunan shi kan ba Yahudi. Shi sa ka kuma faɗi wani ya zama ku dariya. In kuma kuna ce makan ku ahli sunna wal jama'a ko su kuma suna darikanci su, ina ruwan kuma da su. In kuma za ku yi ruwanku to ku shiga da sunna. Duk wanda ya ma wani dariya akwai ranar da za mai dariya. Bashi ne, in kai ma wani dariya ka ci bashi ne ka biya. Manzo Allah ya ce kullu ibn adam khata.
خطاء.
Dukkan bani Adama masu kuskure ne. Ni ina kuskure, kai ma kana kuskure. In ban yi ba akwai ran da zan yi, in ba ka yi ba akwai ran da za ka yi. Ko? Shi yasa da kaga wani ya fada ciki, shi ka roki Allah ka ce Allah irin kuskuren ga to Allah ka sa ya gane kuren shi, kuma Ubangiji Allah ka rufe asiri mu duka, Allah ka kare mu. To shi ka ga abin da shi ya fada ciki nan da yake kai magana mai kyau, Allah bai bar kai ka gani haka mutu. Amma kai dariya, shi in mutum in kai kada kai dariya, ka mai dariya, Allah ya tara maka dubu su maka dariya. Duk wanda ya dariya ya ci bashi ne ya biya. Kisa in kuka ga na yi magana haka, abu ne ya shigo yana so ya rasa ya fidda mu kan sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi wallahi an ce wa jikan shi ne yana son shi, yana son shi. Don Allah akwai wanda cikin gidan shi yaron shi bai taɓa mai laifi ba. Eh? Ko wayansu ma gidansu sun yi sata suka yi, babanni su suka rufe. Wayansu barayi ne sun yi manya-manyan sata, babanni su suka zo suna fama yadda za yi a biya kuɗi a fidda shi a jakunni shi ya zama yaron kirki. Wane ne yaron shi bai taɓa tafka danya ba?
Mm-mm. Na'am.
Akwai wanda ba shi. Mu duka muna ta duk wanda ya haifu yara irin abin da kaga ya gani mu ma mun gani cikin gidanmu. Kana haifan yaro baka haifi halinsa ba. Ga su Alhaji Yakubu, ga su Alhaji Babata, yaron ya zo da wani aikin da hankali bai ɗauka, amma dan ka ne ba yanda za ka yi. Shi ka ta fama a je police station, ka je ka ba da kuɗi a fidda shi a kawo shi, a ta gyara, ana gyara, Allah ka gyara min, Allah ka gyara min, har ya zo ya yi kyau.
Allahu Akbar.
Amma ba wani mai kyau gaba ɗaya, mu duka mu an gyara mu ne. Mu duka da muke tashi yara akwai abubuwan da muka yi babanninmu suka yi, suka gyara, suka rufe, suka yi har muka zama yara, muka zama mutane. Ko karya nake? Kuna mantawa da kanku.
Allah.
To mu ala basira, wallahi wallahi ko limamin Tijaniya yana nan ga muka ji ya faɗi, mu duka Ahlus sunna mun je mu daga shi, mu kai shi gida, mu bashi abin da zai ci, mu mai sutura. Gobe mu zo mu gaya mai tijaniyancin nan bala'i ne.
Allahu Akbar.
Shi yasa ba muna kinka ba ne ko? Shi yasa ku bar mu, ka ku bar mu zama irin su. Ku bar kullum mu zama Ahlus sunna wal jama'a. Wani ya cire manzo Allah takobi zai soka, takobin ya faɗi, manzo Allah ya karɓi, ya ce manzo Allah ya fe mi, ya ce na yafe maka, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Shi yasa ku bar su ta gane mu ne su a lokacin da suka shiga cikin kunci. She mu doki tabi'o'in mu na sunnan nan mu musu adalci, she sunna ya shiga ran shi. Shi yasa manzon Allah ana iya wuri akwai dima Sumama ya ce da manzon Allah na son kashe ka ne. Manzon Allah ya ce ni ka zo ka kashe, ya ce eh. Shi manzon Allah ya ce to manzon Allah ya ce mai Sumama mai kace? Ya ce in taqtul taqtul za damin wa in ta'fu ta'fu an shakirin wa in turidul mala. In ka yafe wallahi in ka kashe ni ka san ka kashe mutum, baka kwana in ka kashe ni, domin mutane na ba su bar kai kwana, she kai ma ka mutu. In ka yafe mini ka san kai yafiya. Akwai wani kai mai yafiya ko ka mai rangwame, la ilaha illallah, nasaran da zai biyo baya kai mamaki. Sannan ya ce da manzo Allah in kuma kana neman ka biya, kana neman ransom ne, a ba da kuɗi a ƙwace ni, mutane na sun yi su ba da kansu a ƙwace ni. Manzo Allah ya tambaye shi na farko ya faɗi, ya tambaye shi na biyu ya faɗi, na uku ya faɗi. Ga su Ustaz nan ga cikin tarihi na ya fito ya kashe manzo Allah ne, amma manzo Allah ya ƙyale shi, ya kuma sake manzo Allah ya ƙyale shi, ya kuma sake manzo Allah ya ƙyale shi. Cikon kwana uku manzo Allah ya ce Sumama je mun jafe maka.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce a, ya ce ni na son kashe ka ne, ya ce eh amma ni na yafe maka. Da ya fita mukaddara kamar ababunan Madina, kamar ya je ya samu wurin da kowa bai ganin sa. Dama ya jima yana kallon yadda suke sallah, yadda suke alwala, ya je yayi duka ya kare shi ya zo. Manzo Allah ya ce Sumama baka tafi? Ya ce ban tafi ba. Ya ce lafiya? Ya ce wallahi kan zo ban da maki da ya kai ka, amma bayan da na shiga cikin kunci yadda ka fite ni na yanzu aka ban da masoyi da ya kai ka. Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka muke, haka Ahlus sunna suke,
Mm-mm.
haka tafiyan aqidatu Ahlus sunna take. Shi yasa ba wani dandarika da masala na kuncin rayuwa, wallahi she ko ka zo masallacin Ahlus sunna mu za mu taimaka maka.
Amma bai sa mu ce maka salatul fatihi bai da asali. Maulidi bid'a ce. Amma an baka abinci, a baka ruwa, in ka shiga kunci mu ba da kuɗi a fidda kai ka zo gida. Ka zo ka zauna mu kuma gaya maka Tijaniya ba addini ba ne.
Allahu Akbar.
Kana kai.
Kari.
Kisa ku bar faduwan mutane kuna dariya, ba abin dariya ba ne. In kaga baka iya ka faɗi komi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, sama zala ce falyakul khairan aw liyasmut. In kaga abin da ya faru, Usman Nusha rubutu da wani jikansa ko wani abin da ya faru gidansa, she kaga kai dan sunna ba maganan ka ba ne, ko kuma kaga ga yanda yake, an manzo Allah ce ka faɗi alheri ko kai me, shut your mouth, kai shiru, ka kulle kube wanka kuro. Shi yasa ana son kullum mu faɗi me, wa qulu lin nasi husna,
حسنا.
ku faɗi alheri. Ai wani bi muna yana wurin nan mu ma to kullu muna sharri, ko dai ba shi Allah. To amma bai yiwuwa a ce don shi kunci ya wani abu ya same shi, abin da ya tuka shi yayi wannan sharrin nan, mu ma mu bar wannan abin ya tuka mu, mu shi mu bar sunna ya tuka mu, mu faɗi alheri. Shi yasa mu sa hankali. Umar Ibn al-Khattab sai ya shiga inda manzon Allah ya shiga. Da zai shiga, ku ji ban mamaki. Na'am. Wa na'am.
فدخل المسجد من الباب الذي دخل منه رسول الله ليلة الإسراء.
Ya shiga daga ƙofar da manzon Allah ya shiga. Ya ce ranar in daren Isra'il nan inda manzon Allah ya shiga na wurin ya shiga shi ma.
ويقال
Wa yuqal, maluma suka ce wanga riwaya na farko kenan, na biyu.
إنه لبى حين دخل بيت المقدس فصلى
Da zai shiga Baitul Maqdis labba, yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Gidan annabawa ne, masallacin annabawa ne, ba wani ba annabin da bai tasaba sallah ciki ba, sai yana kankantar da kai, yana komawa zuwa ga Allah, ya shiga cikin wannan gidan nan. Sai san Allah ya baka nasara, kana me? Kana tawadu'i ne. Malama suka ce labba, eh labbaika, yana shiga masallaci ne, fa salla tahiyatul masjid, fa salla fihi tahiyatul, yana shiga she tahiyatul masjid guda biyu
تحية المسجد بمحراب داود
daga inda Annabi Dawud ke sallah, wurin Umar ya saya ya sallah. Allahu akbar. To fatu Baitul Maqdis karatu ne mai sau. Fatu Baitul Maqdis karatu ne mai sau. Yanzu Umar ya shiga. Fa ya kai dai kaka
وصلى بالمسلمين فيه صلاة الغداء.
oh to barakallahu fika. Kaga wanda ke ja maka karatu ya san karatu. Da na so in saya, she Ustaz na gaya min ba kai bai kai a saya ba. Sallan asuba ya ba su sallan asuba wurin sallan asuban ko salatul ghadat kenan ko da gari ya waye asuba Umar ya fito, aka tada ikama ya kabbara Allahu akbar, sallan asuba.
نعم نعم، من الغد.
Aya suran farko me ya ja?
فقرأ في الأولى بسورة صاد
Raka'an farko ya karanta Sad wal Qur'ani dhikr, ya karanta ya sauke ta kakaf.
ذي الذكر،
Sannan raka'a na biyu
وسجد فيها والمسلمون معه.
cikin wannan sadin nan ku ji hikima. Shi yasa ba in shugaban ku ya san musulunci komai shi akwai hikima. Sadin da ya janna akwai sujada ciki, she ya karanta sad domin su yi ma Allah sujada shukran lillahi ala fati Baitul Maqdis.
Allahu Akbar.
Yayi sujada su duka cikin sad, ya ɗauko sad domin akwai sujada ciki, su kai su yi ma Allah sujada suna godiya don an buɗe musu Baitul Maqdis. Sannan she je kuma raka'a ta biyu.
وفي الثانية
Sannan raka'a ta biyu
بسورة بني إسرائيل.
Suratu Bani Isra'il. Wani sura ne Suratu Bani Isra'il? Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram sai ce ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina. Allahu akbar. Kaga na riga na muku bayanin hikiman karanta Sa'ad. Hikimar karanta Sa'ad na muku bayanin hikima. Hikiman akwai sujada cikin suran. Yana son in an kai wurin nan ya bar musulmai su 20,000, 40,000 kowa ya fara yi ma Allah sujada cikin suratu Sa'ad. Domin in liman ya kai wurin sujada ya sujada ko da ke saura. To yanzu na son ku da kanku ku fite min hikiman karanta subhanallazi asra.
Tunda ni na baku na farko, ku ku bani hikima da biyu. Ya karanta musu subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. To me yasa Umar ya karanta wannan sura cikin raka'a na biyu? Na'am. Yayi haka ne saboda girmamawa ga bani Isra'il. Ba shi ba ne sam, bai yiwa ma a zo na girmama bani Isra'il sam. Na'am mala. Daga me? Suran nan yana da alaka da Isra wal Mi'raj, kuma ga sunan suran na da alaka da Isra'i da Mi'raji da manzon Allah yayi. She kuma aka zo ga inda yayi Isra wal Mi'raj, she Umar ya ga bar mu karanta suran mu tunasar da mutane Isra wal Mi'raj. Kun gane kyau? To Allah ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya. Ka nuna muna gashi nan Allah na zuba muna ruwa daga sama. To Allah muna roƙonka ka sa arziki muna ciki.
Amin.
Allah ka sa biyan buƙata muna ciki. Domin kaga an buɗe kofofin sama yanzu aka ruwan gana sauka, wani zai kuɗi kenan, wani bai da lafiya zai samu lafiya, wani zai samu ɗaukaka. Yanzu ruwan ga an buɗe ga wani Allah zai ƙarfafa sarautar shi, wani kuma Allah zai zida sarauta. Wani zai faɗi kenan.
Allahu Akbar.
Shi yasa Ubangiji Allah ka sa mu namu alheri ke ciki, ka sa kowa ya ga alheri.
Amin. Amin.
Allahu akbar. Wato takaddan gana da ban mamaki. Kun ga takaddan ga yana da ban mamaki. Ban mamaki shine akwai ta bauyin Allah breast cancer. Yanzu aka tana da breast cancer, ita ga ta nan nata. Kowane rana da ta je asibiti ya kamata ta je da 600 Ghana cedis. Na farko kenan. Sannan na biyu kuma ita ma breast cancer za mata operation. Malam Latif nawa? 4000 Ghana cedis. Sannan na uku, yan Allah ba ta da daki, za fi ya yi haƙuri. Na nemi kuɗin daki ƙwarai, na nemi ma mutane kuɗin daki, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Yau na zaune gaba da shi ce malam jiya an fi da ita, yanzu aka tana nan ba ta da wurin kwana. Don Allah yanzu wa za a taimaka wa? Wa za a taimaka wa? Wasu sun kira ni daga tudu, daga tudu, kauyukan Tamalin nan, suna shiga suna wa'azi. Wasu ma ɓangaren mu ne Darul Hadis, suna shiga suna wa'azi, suna fama suna musuluntar da Konkomba. Amma ya ce mai malam unguwan Konkomban na mota bai zuwa wurin she moto. Ya ce rokonku da muke Darul Hadis ne, ku sai muna moto mu hau mu je mu yi ma Konkomba da'awa, suna musulunta. Kaji in ba musulunci ba fawo yanzu ba dagon mai na shiga kauyen Konkomba yana musuluntar da su, yana shigo da su musulunci. Don Allah in an ce muna ba dagon bai da Konkomba sun sha ruwa kwar yayi kage nan zuwa yayi nan zuwa fiya. Ya ce cama wani ma yanzu aka wani ba ma gujin ba dagon ya ce malam bar faɗi abin da kake faɗi. Ta ma sunna musulunci, musulunci su ba su da malumma sam, malumman ne dogon bawa, alaramomi ne, sun fahimci karatun Kur'ani. Sunna ya gwada musu abin ba boundaries, bai da wani, ya kamata su je beyond dogon bawa, suna shiga cikin konkomban duk da sun musu illa, amma musulunci ya bar suna musu da'awa su koma su kan musulunci. Dan Allah ko ne kai musulunci ba komai suke so ba. Moton nan kuma ina jin 35 million ne guda, 3500 kuma da su hau na maluma uku kan moto guda za a je wa'azi. Mu Daru Hadisi ana so mu sai moton ne kurum. Babu shakka wanda zai yi daɗin kan sayan wanga moton, wanda zai bari shi ya ce malam na ba da kuɗi a sai wanga moton, kaga duk tafiyar da za a yi da wanda za su musulunta da ayoyin da za a ja, wanga babban sadakatun jariya kenan. Gashi guda uku na rasa wanne zan yi, wanne zan yi, wanne zan bari. Amma na gama ku da Allah, cikin abu ukun ga duk wanda kaga zaka iya kai, saka kudinka. Domin gobe in Allah yadda mu yi ƙoƙari masu breast cancer nan mu taimaka musu, da ita ma mai neman ɗakin nan, sannan ko da moton da ta zuwa ana yi ma kwankwan ba wazi, moton kwankwan ba za ta yi ma kwankwan ba wazi. An kawo min sunan shekara 2 da ya wuce sun musulunta.
She 'yan Turkey suka ce da aka koro ma 'yan Turkey yadda suke, she 'yan Turkey suka ce a kawo su daga Turkey, suka biya kuɗi da komi, aka ɗauke su tun daga nan aka kai su Turkey. Yanzu kwankwan na Larabci yana ja ayan Qur'ani. To shi sa wayanda suke wannan aiki nan, ina roƙon Allah ya ƙarfafa ku, domin mu ba mu je mu yi kwankwan ban ko dogon banci ba mu yawa. Shi sa ku da na Allah ya saka muku da alkhairi. Amma wanda dai sai wanga matunga, sadakatun jariya, sadaka ce jariya. Shi sa wanga shine abin da ke gaban mu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir li 'abdika Shaykh Tawfiq وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. Har ila yau ban ji komi ba, ku yi ƙoƙari don Allah ku taimaka musu, ku taimaka musamman ita wanda za ta je hospital nan ranar Monday za ta, ana neman 600 Ghana cedi, saboda in ta zo da shi za ta mata jinya. Cancer, breast cancer, ina ji mu duka mun san wannan abin yana iya samu iyayenmu mata. To Allah ya ba su lafiya wanda ba su da lafiya, wayanda suke da lafiya suka kuɓuta, to Allah ya kare kuɓuta mu da su. Na'am, wani wai akwai magana ne. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعل بأسهم بينهم شديد. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعل بأسهم بينهم شديد. حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.